Amana ne ka to Kano ka ga yadda ake kirarin amana, ake zabga amana wuƙa. Mu ka ga duk wannan abu ne daban. Kana ji Kabiru, ka daina ɓata lokacinka. Kowa ya rusa abin da yake so ya rusa, shi ma Allah yana nan da tasa ka tafila ai ko ba a ga ya Allah ka tafila.
A'a.
To Allah sanda zai rusau ma kana bacci zai rushe ka, ina ruwan?
Yanzu a tsadar simintin nan da ake balbalawa.
Duk ya bi ya rushe gashi nan. Mutanen Tarauni muna yi muku jaje, Allah ya kiyaye gaba. Ai
Ka ce yawan mutanen Tarauni rauni.
Allah ya kiyaye gaba mutanen Tarauni. Ai masifa ta kaga dan isa aka ce ai karka yabi mugu ko?
Gaskiya ne.
Idan bala'i bala'i ka ganshi mutum ya ɗauka tare yana saran yan uwansa, ka ba gaban ka kai addu'a. Ba Hausa yace in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta. To Allah ya kiyaye ga 'yan Tarauni. Ai kaga duk wanda yace kai fa kake kirari akan biri da ayaba ko?
Gaskiya ne, duk wanda ya ce biri mutumin kirki ne, ɗauke shi ya kai shi gonar ayaba.
To ku Allah ya sa 'yan Tarauni sun yabi biri, kuma ga biri ne ya haike wa ayabar su.
Subhanallahi.
Allah kiyaye gaba da wannan irin bakin bala'i. Rayuwa ce ga ta nan, kowa abin da ya ga dama shi zai yi.
Wai mutanen nan suna kallon gabas kuwa?
Ina ruwan wani? Ai imani kala kala ne. A Najeriya ne fa dan adam yake danna ɗan uwansa wuƙa, shi wannan ake yankan ina kabara, mai yankan ina kabara. Sai ka rasa wannan Allah ake bi.
Wato da alama dukan gudumar kotu ya kwaranye ba sauran eya ne a masu gwamnatin Kano, inda yanzu aka sun yi wance kali da dausayin tausayi a irin wannan yanayi. Bayani ne na gwamnatin Kano inda yanzu aka wayi gari sun yi wa 'yan Tarauni rauni mai muni ana ji ana gani. Inda aka wayi gari awa 2 da bada notice sai gashi an je an saka tafila ana musu rusau. Abinda Garba Kore ya zo yana faɗin ai dama in kaga kunama ta daina harbi to tabbaci hakika ta rasa kari a jikinta. Kawai abinda ake buƙata Kanawa su yi tanajin katin ƙuri'a su yi musu bara'a. Ranar zaɓe in sun zo da buƙata su ce musu a'a. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da batun jawabin siyasa ta Atiku Abubakar da Peter Obi.
Ai wani tayi na gani Kabiru ga ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ko?
Ya yi wa Peter Obi ta mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC.
Ne masa tayin mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar ADP ko?
ADC.
ADC. Shi kuma ya ce a'a, shi abin da yake gabansa gangan kwan da za a kore yunwa.
Da talauci a ƙasa.
Wallahi Peter Obi yau ya ƙara daraja idan mutanen Najeriya.
Kamar ya?
To ai abin da Tinubu yake yi tukuri yanzu iyaki yunwa ko kaga dai an karya tattalin dole Peter Obi ya zama dan APC kenan kaukar
Ta ya za a yi Peter Obi ya zama ɗan APC?
Ya zama a zuciyarsa ko bai zama a hannu ba, ka gane?
A'a, cewa fa yanku yaƙi yunwa da talauci ita ce haɗakar da take gaban Najeriya.
To ai Tinubu ya gama da yunwa da talauci, Kabiru. Abin da ake sayan abinci fa yanzu da kaka ya fi tsada. Ka gane? Ka gane buhun masara da kaka nawa aka ringa saye?
A'a.
To Kabiru, abin da ake sayan buhun masara da kaka har 70,000 an saya. Yanzu kana sayan sa 50,000 da wani abu, 40,000 da wani abu. Ba a karya shi ba?
Ai an ce kare dai manoman arewa kuka yi.
Ba ka daina tunanin wani ya karya wani, wannan fa wani abu ne daban. Su manoman arewa suna iya ci da ƙasar nan ne gaba ɗaya? Ba ƙoƙari suke yi ba, kowa ga fiya tsire da na bakin ki. Kuma aka ce rahuza yanzu masu siyan manoman nawa ne, talaka nawa ne? Abinda zaka kallaci ƙasar nan, ai Peter Obi ya zo da magana mai kyau. Muna magana ne akan amsar da Peter Obi ya maiwa da Atiku Abubakar ko?
Ba ka tsammanin ko da Peter Obi bai ansa wancan kira ba, Atikun 'yan Najeriya musamman arewa ana tare da shi a wannan kakar zaɓen?
Ka ga do Allah, ka ga da Allah Kabiru, ma tambaya mana daki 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 daki. Ai gangan kwannan na hada aka da Tinubu a burin mutanen nan masu 'yan takarkarin nan na Najeriya na yaudara talaka ko? Ai ɗan gajere na Kaduna ya fi kowa dagewa ko?
Gaskiya ne.
Jam'iyyar nan ta SDP ita ce take cewa a zo a haɗu ƙarƙashin shi wannan bawan Allah mai girma tsohon gwamnan Kaduna ko?
Duk da dai ma ina ganin kamar wasu 'yan kwanaki kamar kun sa mai tarko a kafa ba ma ya motsi.
Ba ka ji ba ya fara kuka da kotuna? Ina san alƙalai da abin da kake yi, su kotuna ba adalci suke kwarkwato abin da za su iya ba. Baka ji ma ya faɗa kotuna ba ya ce alƙalan Najeriya yana nema ya gaya musu magana?
Ya ce akwai ƙarancin gaskiya tare da su.
Ga jarida na turo maka, ya ce alƙalan Najeriya suna da ƙarancin gaskiya. Alƙalan Najeriya ya an kai musu ƙara suke saurara ai, kuma su binkita su gano laifi su yi hukunci akai, ko ba haka suke yi ba?
Gaskiya ne.
Ya za ka zo kana zargin alƙalai bayan ka tara laifi a cikin gazinkir? Su alƙalai aka gaya maka zaman banza suke, ba wakilai bane na Ubangiji? Su ma ai bayan Allah ne da Allah ya dora musu wani nauyi, ko ba su?
Haɗuwa Atiku da 'yan Rufa'i ba ta da tasiri kenan.
Ai ba ma za su haɗu ba. Nan na gaya maka shekaran jiya nake gaya ma cewa ba ma za su haɗu ba bare su kada wani mutum. Gangan kwan ma da suke so za su kowa da inda ya sa gaba. Buri ne a zuciyar kowa irin na kowa, ma'ana kowa so yake ya zama shine shugaban ƙasa. To ta ya za haka a duniya? Da arewacin Najeriya nan ba da kake kallo, ƙaryar arziki muke da ƙaryar mulki da ƙaryar mun iya da ƙaryar mu za mu iya. Abinda muka iya gaya mutane kenan, abinda za mu iya gaya mutane kenan. Amma abin da yake zuciyar mu, wannan baya son wannan, wannan baya son wannan, wancan baya son wancan. Da yan Rufa'i ya ɗauko jam'iyyar nan ta SDP kuka ce ya shiga, za ku shiga. Me yasa za a ɗauko wata jam'iyyar LLAB ko wace ce a ce kuma ga ta can za a yi gangan ko da wani Peter Obi da Atiku? Me kuka yi alƙawarin da kuka ɗaukar wa yan Rufa'i yana ina? Ina alƙawarin da kuka yi da shi kuka ce ya fita daga APC za ku zo ku haɗu da shi ku gangan ko a SDP?
An mai turin jaka ka mutu kenan.
Kabiru, tun ba je ko ina ba kun masa tafi ka mutu, kun Hannun ku irin wannan siyasar ita ce wai za a haɗa ka da wani shugaban ƙasa Tinubu. Shi fa yanzu Peter Obin nan, ga jarida nan na turo maka, ya je gaida Fafuroma, ko baka gani ba? Sabon Fafuroma da aka yi, ya je zai kai ziyara irin ta girmama kamar da muke zuwa Maka da Madina ko? Aka hana shi shiga. Tinubu yi magana ya ce ɗan Najeriya ne mai 'yanci, a bashi dama ya je ga Fafuroma. Musulmin ne gashi, musulmin ne yi magana aka yi je ga Fafuroma, ko ba haka aka yi ba ne?
Wato in wani ne fa Tinubu kau da kai zai ƙyale shi a kunyata shi.
Ka in wani ne ai sai ya nuna kabilanci da sun ce musulun to musulun akwai kabilanci. Wa aka duk kirzan da yake Najeriya, wa musulun to musulun ta nuna kabilanci a ciki, wane ne?
Babu.
Shi yanzu Peter Obi ai ya fi kowa tabbacin cewa Tinubu mai adalci ne. Musulun to musulun tana da adalci a Najeriya. Atiku ya ja tawagarsa, Peter Obi da tawagarsa, 'yan Rufa'i da tawagarsa, wane ne da tawagarsa? Mu na Kano ga ɗan tilan, 'yan tilan jam'iyya ce ga ta nan da tawagarta, ɗan abin da take iya Kano ne, iya ƙofar Nasarawa. To da Allah ga yamin yadda zamu zo mu zama shugaban ƙasa a Arewa. Da wannan ƙaryar da wannan tatsuniyar, wane baya son wane, wane baya ƙaunar wane, ba zan bai wane mataimaki ba, ni ne zan yi shugaban ƙasa, wane ya taimaka min. Da ita zamu zo mu ci zaɓen arewacin Najeriya, mu kafa gwamnati a Najeriya da wannan gangan. Ai kaga Tinubu ne zai gama mulki shekara 8, Kabiru, ka shaida.
Na'am.
Ya ɗauko ɗan arewa mai nutsuwa, mai hankali, mai mutunci, ya baya takara, mu kuma zaɓensa da mu da 'yan kudu. Ita ce za ta faru, ita za ta kasance, Kabiru.
To a nan kuma gwamnan jihar Jigawa, Malam Dan Modi.
To Dan Modi, gwamna Dan Modi.
Ya jera 'yan majalisar tarayya guda uku da ya sha alwashin kayar da su a zaɓen shekara ta 2027 na jam'iyyar
Kabiru, ai ko bai wannan alwayin ba sun faɗi, ka san dalili?
A'a.
Su da kansu ma sun san sun faɗi domin PDP suke yi. 'Yan jam'iyyar PDP ne, to kuma ina PDP take?
Wannan ba kiran lamba bane a razana su domin su ji tsoron su shigo.
Ba wani kiran lamba, ai girma masu ima da ya fito yana babatu a kansu zai kada su. Ai ya girma masu, ya mutunta su da yawa. Sai ya yi haka ma talaka za su rabu da su. Ina ruwan talaka da wata PDP yanzu a Najeriya?
To.
Ai talaka mai hoton PDP ma ya yage a musu a gidansa.
Ai an ce 'yan Najeriya suna cikin rana yanzu ne masu ke so a sa musu.
Masu lemar sun yanka a basu da kansu, sun bi ta kanta sun tafiya su. Kai kuma za ka zauna kana yi da ita. Ai hoton laima a Najeriya sai dai a dinga tunawa. Ai da laima ta yi kaza, ai da duk wannan yan majalisun na PDP da ragowar ma da suka rage ba su to APC ba, irin yan kafe wannan ne masu aƙidar irin wai aƙida. Ina aƙida take? Kana nan kana bata lokacin ka, an daina abu, an daina yayin abu. Kowa
Ni na ɗauka wannan magana irin al'amarin nan ne a mari matacce domin mai rai ji tsoro.
Ba wani nan shi ma Dan Modin muna gode masa da wannan ƙoƙarin da ya, amma mene wa wasu majalisu mai barazana su uku da kansu ma za su faɗi da kansu, ba ya tunkuɗe su ba, da kansu za su zauna su kwanta da kansu, ba ya tunkuɗe su ba.
Ba ka tsammanin amanar da suka riƙe ba su tsallake ba, Allah sai ya duba ya ba su nasara?
Sai ya ɓata lokaci. Wace amana suka riƙe? In kirarin amana ne, ka to Kano mana, a ga ya Kano kirarin amana, amma ina amana take? Ko ba ka ganin abin da yake faruwa yanzu ne a karamar hukumar Tarauni?
Me ya fara Taraunin?
Ba ka gani a kawai mutane aka ba su notice awa 2, awa 2, ga matasa nan suna yunkuri suna cewa za su ɗau makami su dinga kashe mutane saboda bakin ciki. Kurin haka kurin a faɗa mutane, a faɗa ginin su, masu sana'a, masu sana'a. Kirarin amana ne, ka to Kano ka ga yadda ake kirarin amana, ake zabga amana wuka. Mu ka ga duk wannan abu ne daban. Kana ji Kabiru, ka daina ɓata lokacinka.
Wai kana nufin yanzu rusa aka dawo?
Waɗannan to ai daman ba da kaga kowa ya rusa abin da yake so ya rusa, shi ma Allah yana nan da tasa ka tafila ai ko ba ga ya Allah ka tafila.
A'a.
To Allah sannan zai rusa ma kana bacci zai rushe ka, ina ruwan?
Yanzu a tsadar simintin nan da ake balbalawa.
Duk ya biya rushe gashi nan. Mutanen Tarauni muna muku jaje, Allah ya kiyaye gaba. Ai
Ka ce yawan mutanen Tarauni rauni.
Allah ya kiyaye gaba mutanen Tarauni. Ai masifa ta kaga dan isa aka ce ai karka yabi mugu ko?
Gaskiya ne.
Idan bala'i bala'i ka ganshi mutum ya ɗauka tare yana saran yan uwansa, ka ba gaban ka kai addu'a. Bahaushe ya ce in ka ga gemun dan uwanka ya kama da wuta.
Eh, cewa haka sai ka nemo ruwa ka shafa mai a kashe shi.
Sai ka shafa masa ruwan ka kashe shi, kuma ka shafa naka ruwa.
Yawa, sai ka bar gurin.
Ka kure adalci a nan. To Allah ya kiyaye ga yan Tarauni. Ai kaga duk wanda ya ce kai fa kake kirari akan biri da ayaba ko?
Gaskiya ne, duk wanda ya ce biri mutumin kirki ne, ɗauke shi ya kai shi gonar ayaba.
To ku Allah ya sa yan Tarauni sun yabi biri, kuma ga biri na ya haike ayaba su.
Subhanallahi.
Allah kiyaye gaba da wannan irin bakin bala'i. Rayuwa ce ga ta nan, kowa abin da ya ga dama shi zai yi.
Babu tausayi.
Cewa ga lokaci ga dama.
Wai mutanen nan suna kallon gabas kuwa?
Ina ruwan wani? Ai imani kala kala ne. Wani ma baka ga ya danne dan uwansa yana raraka ma wuka baka je mai duk ka ga ikon Allah. Ina raraka ma wuka ina kabara.
Amma dai mai kallon gabas a tsadar simintin nan bai kamata a ce ana wannan aiki ba.
A Najeriya ne fa dan adam yake danna dan uwansa wuka, shi wannan ake yankan ina kabara, mai yankan ina kabara. Eh, ka rasa wannan Allah ake bi. Ai kaga imani abin shiga aljanna, kowa ya riƙe nasa, Kabiru, ya ishe shi ko?
Kawai.
Eh, amma dai ni ba za mu sa wasu kuka ba. Duk wanda zai dora wani bala'i, Allah ka shirye shi. Allah ka sauke.
Allah ya maganin sa ne.
Ka ce Allah ya shirye shi, kai wa kanka fatan alkhairi. Ina ruwan wani da wani, Kabiru?
A nan kuma wasu mata ne na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Sumaila.
Eh, na gansu da gele suna
A Da woman leader ta mazaɓan masu a ƙaramar hukumar.
Na ganta, na ganta.
Ta cire, ta ce Kwankwasiya gidan bala'i ce, ba gurin zama bace, sun sha kwarzaba, sun sha bakar azaba.
Da ɗan gari ganganci ga bakore yan sani wannan zai ta je ta bi kawo ai ga ni ma nan ta bayyana a Kano ta Kudu.
Ta ban tausayi, in ka ba da dama sai na ɗan yanka na sa.
Da ta yanka ai tun ba ma kwan mai ba ka har na taraunin ma ka sa mutane dan kar su ce mun wa wani kazafi.
Da a sa mutane su gani.
Duk ka sa mutane su gani ga kawunan yan kudu, Kano ta Kudu, ku daina kuka, tsohuwa ki daina kuka, woman leader ki daina kuka.
Dan Allah ka duba bayan sai mu ta ina za mu fara, ta ina ma za mu fara?
Less than 2 hours ka ba mu notice ka zo ka rubuta
Za mu ɗau makami mu dinga kashe kowa dan
Abba ya ci taliyar ƙarya mun bar shi. Just 2 hours. A ce gida ma.
Sai mu kashe kowa dan
Just 2 hours ka ba mu notice ka zo ka dinga rubuce mana gida.
Assalamu alaikum. Ni suna na Binta Yusuf, wasu aka fi sani na da mai gundun woman leader ce ta mazaɓar masu, wacce wahala ta Kwankwasiya tun yau shekara ta 12 da mutane na gabaki ɗaya. A cikin Kwankwasiya babu abin da aka yi mana ne azaba. Mai girma sakatare na je na me jajayen hulunan nan ko jajayen hijabai, azaba ce. Ni tun daga yanzu ma bari in haka. Babu daɗi. Babu daɗi. Yawwa, babu daɗi. Shi ne isa na bar jan hijabi. Wallahi wallahi, in dai Kwankwasiya ce ta cuce mu, ta zalunce mu, tsakaninmu da ita Allah ya isa. Ina matsayina na woman leader ta mazaɓar masu, an ɗauke mu har Abuja, an kai mu, Abuja aka ba mu da kuɗin motar mu da komai ₦10,000 10,000. Idan ba zalunci ba, menene? Sabida haka mu ɗan mazaɓar masu tabbata.
Kuma mai kamfanin matatan mai Dangote ya ce a shirya zai ci gaba da sauke farashin man fetur.
Haka ya ce, ya ce mai kaga in dai Tinubu yana mulki, wallahi kullum sai mun ga rangwame da ikon Allah. Yanzu maganar da Dangote ya faɗa, ya fito ya faɗa da ɗaurin gindin Tinubu, ya ce mai yanzu ya fara karya sha Najeriya. Kuma yanzu ai mun yi maganar nan da kai akan BUA mai ɗauko masara da shinkafa da alkama.
Ya ce shi ma ya yi oda ba.
Duk suna nan kaya yana kaga. Allah ka taimaki jama'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amin dai.
Shugaban ƙasa Tinubu, Allah ka taimaki Najeriya, ka taimaki shugabanninmu na Najeriya.
Amin dai.
Da wanda suka fahimce mu da wanda ba su fahimce mu ba, duk masu tsoron Allah, Allah ƙara mana tsoron Allah, mu zo mu ba Allah zuciya ɗaya. Bautar Allah ita ce maganin wayo Allah Kabiru. Kowa ya ba Allah ya huta Kabiru. Amma duk wanda ya ji kan al'umma, Allah zai ji kansa. Abinda Tinubu yake kokawa na sai ya taimaki al'ummar Najeriya, musamman talaka. In Allah da sai ya cika burinsa, Allah ya cika ma burinsa.
Me za ka rufe?
Muna ƙara kira ga mutanen Najeriya, kullum za mu yi ta wannan kira cewa duk ɗan Najeriya da talaka da attajiri da malami da wanda ma bai karatu ba, mu roƙi Allah ya taimaki Najeriya. Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya.
Amin dai.
Allah, shugabanninmu na tsaro masu ƙoƙarin su tabbatar da tsaro suna yi ba dare ba rana, wayoyinsu haƙuna suke saboda kira da ansa kira. Allah ka taimake su, Allah ka.